كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkamu da wannan lokaci wanda za a gabatar da tafsirin azumin watan Ramadan, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ta 1438, wanda aka gabatar a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban madrasatu Tahfizul Qur'an Tsageru, ke karanto ayoyin Alqur'ani mai tsarki. Daga bisani shugaban babbar cibiyar nan ta da'awa, wato Imam Malik Foundation Katsina, kuma shugaban haɗaɗɗun ƙungiyoyin da'awar musulunci, wato United Muslims Da'awa Association, wadda aka fi sani da UMDA, Katsina State, Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na ƙwarai. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
الكون ساحتنا لتحيا فيه أمتنا، ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى.
Da harshen Larabci. Sannan aka ja hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya daina gaggawar karatun Alkur'ani lokacin da aka kawo masa wahayi, har sai an gama karanta wahayin da aka zo da shi, sai ya biyo daga baya karanta. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu, wanda muka ce wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala a can cikin Suratul Qiyama aya ta 16, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, har zuwa ƙarshen ayoyin. To lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya hana gaggawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da Alqur'ani, nabbahu ala illati zalika. To sai Allah ta'ala ya kawo manzon Allah dalilan da yasa aka yi wannan hali, illar da ta sanya aka ce kar yayi, amma dalilan sai aka kunshe su cikin kissar Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wala qad ahidna ila Adama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Allah ta'ala ya ce wala qad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Wala qad ahidna ila Adama, lalle haƙiƙa mun yi alƙawari zuwa ga Annabi Adam, ai wasainahu, mun masa wasiya, Allah ya akula min ash-shajarati, cewa ya shiga aljanna, amma ga wata itaciya nan kar ya ci ganyen ko 'ya'yan itacen wannan itaciyar. A mun karanta a baya a cikin Suratul A'raf lokacin da Ubangiji ta'ala ya shigar da Annabi Adam gidan aljanna da matarsa Hawwa'u. Kun san an ce masa ya shiga ya ci duk abin da yake so. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjikal jannata fakula min haythu shi'tuma wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min az-zalimin. Ce ga shiga aljanna, duk Abin da ka gani na abinci da na abin sha ka ɗauka ka ci da kai da matarka, an ba ku dama. Amma ga doka guda ɗaya, ga wata itaciya nan, ita wannan itaciyar Allah bai yadda ka ci 'ya'yan itacenta ba. Wannan shine alƙawarin da aka yi tsakanin Annabi Adam, ko wasiyar da Allah subhanahu wataala ya ma Annabi Adam na cewa kar ya ci wannan itaciyar. Shine Allah yake wa manzon Allah tambihi cewa ka tuna ya kai annabi, lalle fa haƙiƙa mu mun yi alƙawari, mun yi wasiya ga Annabi Adam min qablu, kafin kai, ai min qablika, kamun kai, mun yi alƙawari da shi cewa shiga aljanna, amma ga itaciya kada ya ci. Me ya faru? Fa nasiya, sai ya manta. Walam najillahu azma, sai ya zamanto cewa ba mu samu ba tare da Annabi Adam azma, ai hazman ala dab'i jami'il ahad, ba mu samu wata azama daga wurinsa ba ta kiyaye dukkanin wasiyoyin da aka yi masa, domin ya manta wata daga ciki. Me ya manta? Shine ya manta cewa an ce kada ya ci wannan itaciya, sai ya je ya ci. Ashe kun ga Annabi Adam ya manta ne, an ce masa kare ci wannan itaciyar, sai shi kuma ya ɗauka ya ci, kamar yadda za mu gani a nan gaba. Abdullahi dan Abbas, Allah madaukin sarki ya ƙara masa yarda, yana cewa innama summiyal insanu li'annahu ahida ilaihi fanasiya. An kira ɗan adam da sunan al'insan da Larabci saboda an masa wasiya, an ma babansa wasiya cewa kar ya ci itaciya, fanasiya, sai ya manta, sai aka sa masa al'insan, mai mantuwa. Haka suna cewa summiyal insanul insan li kasrati nisyanihi. An kira ɗan adam da sunan mutum saboda yawan mantuwarsa. Haka Ali ibn Abi Talha ya ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, amma da Mujahid da Al-Hasan al-Basri suka ce ana nufin taraka. An ce kada ya ci itaciya, sai ya bar wannan umarnin ya zo ya ci. Ma'ana ba manta ya ba kenan su a fahimtar su, amma a fahimtar Abdullahi dan Abbas yana ganin mantuwa ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun yi alkawari ko mun yi wasici wa manzon Allah Annabi Adam alaihi salatu wassalam game da itaciya cewa kada ya ci wannan itaciya, fa nasiya, sai ya manta ya ci. Da haka ba a samu cika wannan yarjejeniya ko wasiya da aka yi masa ba daga ɓangaren Annabi Adam alaihi salatu wassalam. To bayan da Allah ya ambaci wannan, yanzu kuma sai Allah ya koma ya ɗauko mana kissar daga farkonta. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati usjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Ka ambata musu ko ka tuna, idh qulna, yayin da muka ce, lil mala'ikati, ga mala'iku, muka ce musu usjudu li adama, ku yi sujjada gaba ɗayan ku ga Annabi Adam. Fasajadu, mala'iku gaba ɗayansu duk da yawansu ɗin nan suka tafi gaban Annabi Adam, suka duka suka yi ma Annabi Adam sujjada. Sujjada a nan malamai sun yi saɓani wace irin sujjada ne mala'iku suka yi wa Annabi Adam. Waɗansu malamai suka ce sujjada ce ta inhina'i, ma'ana sujjada ta lankwasa wuya. Suna tsaye suka zo sai suka ɗan duka wuyan, sai suka gaida, suka mai sallama. Ana kiranta sujjada saboda abin da ake ce ma sujjada shine lankwasa gaba ko mawace ce. To suka ce ya lankwasa wuyansu ne don girmamawa, don bin wancan umarni na Ubangiji. Waɗansu malamai kuma suka ce a hakikanin sujjada suka yi, faɗuwa suka yi, goshinsu da hancinsu ya taɓa ƙasa da gwiwoyinsu. Sai dai a nan su ba za a ce sun yi laifi ba, domin Allah ya hana a yi wani sujjada kowane ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Amma nan tunda Allah ne ya ce ayi, to su ya halatta a gare su, don haka sun bi umarnin Allah ne suka yi wannan sujjada din. Da haka wannan baya zama hujja ga wani ya ɗauko ya ce ya halatta a duka a gaida wani, domin su mala'iku Allah ne ya ce su duka su gaida Annabi Adam. To shi wannan wanda za a gaida saboda mulkinsa ko saboda shekarunsa, ina nasin da ya ce shi kuma a duka a gaida shi? Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya faɗa hadisi, da zan umarci wani ya duka ya gaida wani, la'amartul mar'a, da mace ce zan ba da umarni in ce ta duka ta gayar da mijinta saboda girman haƙƙi. Amma manzon Allah ita kanta mata bai ce ta duka ta gayar da mijinta ba. Da haka yana daga cikin abubuwa wanda musulunci ya haramta a duka a gaida wani. Waɗansu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya. Lokacin da suka yi tafiya ɗin nan, sai suka je garuruwan arna, sai suka ga arna suna kwanciya, suna dukawa, suna gaida shugabanninsu. Sai wani sahabi ya ce, kab, wannan arna ba kenan suna girmama shugabansu haka, ai manzon Allah ya fi cancanta a yi haka, idan mun koma za mu duka mu ma mu gaida shi.
Da suka dawo Madina, ya kwanta zai gaida manzan Allah. Manzan Allah ya ce masa, kai yaya? Ya ce, ya Rasulullahi, arna ba mun ga suna yi ma shugabanninsu haka, muna ganin kai ne ya fi cancanta a yi ma haka. A nan ne manzan Allah ya faɗi wannan cewa a'a, ni ba zan ce a duka a gaida kowa ba. Da zan ce ma wani ya gaida wani, da mata ce zan ce ta kai da miji, ba talaka ya gaida mai mulki ba, ko ɗalibi ya kai da malami, ko almajiri ya gaida malami, ko ɗa ya gaida mahaifi, ko wani abu kamar haka nan. Da haka dai wannan baya daga cikin hujja cewa ya halatta abin da ake ce ma durƙuso, saboda su mala'iku sun yi da umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. To lokacin da suka yi wannan sujjada, Allah ya ce illa iblisa aba, sai dai Iblis aba, shi sai ya ƙi yin sujjada ɗin, shi sai bai yi ba. Wane ne Iblis? Shi ne abin jinni, baban aljannu. Kamar yadda annabi Adam yake baban mutane, to su kuma aljannu Iblis shi ne babansu, shi ne shaidan. Shi Allah ya fara halitta, kamar yadda ya faɗa a baya mun karanta, ko a nan gaba a baya mun karanta cikin suratul Hijri, Allah ta'ala ya bayanin cewa ya halicci annabi, ya halicci dan Adam daga ƙasa, wa khalaqnal janna min marijin min nar. Shi kuma aljani sai aka halice shi daga ainihin wuta, shine shi shedan, daga wuta, tartsatsin wuta aka halice shi, irin bakin wuta din da wanda za ga yana fallatsa a sama. Waɗansu malamai ma na zamani suna cewa wutar da ake nufi a can irin wutar electric wuta ake nufi, electric current, da shi aka halicci aljani. Shi yasa za ga aljani yana da sauri, yanzu nan yana nan, nan da minti 5 sai ka ji ya ce maka yana Makka, ya isa Makka. Kaga saurin ya yi sauri kamar saurin wutar lantarki ne. To da haka Iblis shi ba mala'ika ba ne ba, amma yana cikin mala'iku, dan da Allah ya halice sai ya zaunar da shi cikin mala'iku. Da haka duk abin da mala'iku suke yi da shi ake yi. So lokacin da Allah ya ba da wannan umarnin, wa idh qulna lil mala'ikati, kasancewar yana cikin su sai shi ma umarnin ya hau kansa, sai zaman to umarnin har da shi aka bayar cewa a je a yi ma annabi Adam sujada. Sai mala'iku suka tafi, duk suka yi sujada, Iblis shi kadai sai ya tsaye kawai ya ƙi yin sujada. Da Ubangiji ya ga ya ƙi yin sujada, Allah ya ce faƙulna, sai muka ci, ya Adamu inna hadha aduwwun laka, ya kai Adam, kaga wannan, aka nuna masa shedan, aduwwun laka, abokin gabanka ne, maƙiyinka ne, baya son ka, shi yasa ya bai duka ya gaida ka ba. Wani zaujika, haka kuma abokin gabar matarka ne. An tsaya ga shi da matarsa saboda a lokacin su biyu ne, ba su da 'ya'ya. To wanda ya gaba da babanka, ya gaba da mamanka, kai me zai hana ya gaba da kai? A babu. Da haka kai ba abokin gabanka ne. Da haka Allah yana nuna musu da irin matsayinsa don su fahimci wane ne Iblis, su san irin zaman da za su yi da shi. Da haka Allah ya ja mu annabi Adam kunnuwa, ya ce masa fala yukhrijannakuma, kada ku bari wannan makiyin naku ya fitar da ku min aljannati, daga cikin aljanna. Kada ku bari ya zo ya ziga ku ya sanya ku fita daga cikin aljanna. Fatashqa, idan ko ya fitar da ku daga cikin aljanna aka kai ku duniya, to za ku yi rayuwa cikin wahala. Domin a duniya nan sai kun yi noma za ku samu abinci, sai ka yi sana'a za ka samu abin da za ka ci, sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sannan ka iya tafiyar da rayuwarka. Amma a aljanna komi gashi nan aje kyauta, kawai ka je ka ɗiba ka yi amfani da shi. To kaga wanda ke rayuwa a aljanna aka kawo shi duniya, ai wahala zai yi, wahalan ma baka. To sai Allah yake ce ma annabi Adam, ya kai Adamu, kaga wannan mutumin, kaga wannan Iblis din, abokin gabanka ne. Kar ka kuskura ka bari ya zo ya ziga ka ya sanya a fitar da kai daga cikin aljanna da kai da matarka. In aka yi haka za ku wahala. Allah yake gaya ma ainihin annabi Adam haka. To a nan wato shi farkon al'amari, lokacin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, sai aka saka shi aljanna da shi da mala'iku har da Iblis ɗin, duk suna cikin aljanna. Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi annabi Adam sujjada, mala'iku suka yi, Iblis ya ƙi. To a nan lokacin sai Allah ya kore shi daga cikin aljanna, sai aka fitar da Iblis daga cikin aljanna. Lokacin da ya ƙi yin sujjada ɗin nan, a lokacin annabi Adam shi kaɗai ne, ba a ma halicci Hawwa'u ba. Da haka sai aka fitar da Iblis daga cikin aljanna, sai annabi Adam ya ci gaba da rayuwa a cikin aljanna da aka halitta masa matarsa, sai suka ci gaba da zama. To a nan kun ji Allah yana ce ma Iblis, kar ka bari ya fitar da kai, domin Allah yana da masaniyar cewa Iblis zai dawo cikin aljanna ɗin nan. Idan ya dawo aljannan nan kuma zai ƙoƙarin ya su ma ya ja musu laifin da za su yi a korai. Su da haka lokacin da aka kori Iblis, Alƙur'ani bai faɗa mana inda ya tafi ba. Kuma da zai sake komawa aljanna, Alƙur'ani bai faɗa mana yadda ya sake komawa aljanna ba. Alƙur'ani kawai ya ba mu labarin ya sake komawa aljanna. To yanzu ga yanan ya sake dawowa aljanna, zai ziga Annabi Adam da Hawwa'u akan su saba ma Allah. Allah ta'ala yake ce ma Annabi Adam, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Kai Annabi Adam, a cikin aljanna ɗin nan kana da ainihin wadata, Allah ta ju'a, baka yin yunwa a ciki, wala ta'ara, sannan baka yin tsiraici. Da haka kana rayuwarka aljanna ba yunwa ba tsiraici. To kada ka bari shaidan ya ziga ka akai ka duniya. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha, kuma sannan kai a cikin aljanna la tazma'u, baka jin kishirwa, fiha a cikinta, wala tadha, haka kuma zafin rana irin na walha baya damunka, ba za ka same shi ba ka dinga jin zafin rana. Don haka ka yi haƙuri ka daure, kar ka bari shaidan ya zo ya ziga ka ya fitar da kai daga cikin wannan ni'ima ta aljanna, ya kawo ka gidan duniya inda za ka sha bakar wahala, ga yunwa, ga kishirwa, ga tsiraici, sai ka nemi tufafi, sai ka nemi abincin da za ka ci, ruwa ma sai ka nemi wanda za ka sha. Allah ya tsare mu. To bayan nan sai Allah ce mi?
فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد، هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce fa waswasa ilaihi shaytanu qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. To kun ga yanzu an kori shedan. To yanzu ga shedan ya sake dawowa cikin aljanna. Kamar yadda na ce can da ya ƙi yin sujada ɗin nan, Allah kore shi, fa kharuj minha, Allah ya ce masa ka fita daga cikin ka, ka fita daga cikin aljanna, wa innaka rajim, kuma kai abin jefewa ne, wa inna laka la'natullahi ila yawmil qiyamati, sannan tsinuwar Allah ta tabbata akan ka har zuwa tashin alkiyama. To ya aka shaidan ya koma? Allahu a'lamu, Allah bai faɗa ba. Akwai waɗansu kissoshi Isra'iliyat, wanda kissoshi ne wanda ba su da asali, ba su da tushe. Suna cewa wai shaidan ya samu gudunmuwa ne daga wajen wata macijiya, domin da ya ga an korai sai ya je ya tsaya bakin wani kwata wadda ta fito daga cikin gidan aljanna, ya tsaya nan wurin har wata macijiya ta zo wurin, ya yi magana da ita, wannan macijiyar ta taimaka masa ta mayar da shi cikin gidan aljanna. Wannan kissar bata inganta ba, ƙarya ne. Manzan Allah bai bayanin yadda ya koma ba, Allah ma bai bayyana yadda Iblis ya koma ba, amma Alƙur'ani ya gaya mana ya koma. To yanzu da ya koma sai ya fara tunanin ya za a yi ya sanya Annabi Adam da Hawwa'u su yi laifin da su ma za a kore su daga cikin gidan aljanna. Sai ya dinga bibiyar su yana sanya musu wasuwasi. Shine Allah yake cewa fa waswasa ilaihi shaitan, sai shaitan ya dinga sanya ma Annabi Adam waswasi, ya dinga sanya masa waswasi. Me waswasin da ya sanya mashi? Kala, ya ce mashi, ya Adam, ya kai Adam, hal adulluka ala shajaratil kuldi, kana son in nuna maka wata itaciya wadda idan an ci wannan itaciyar ba a mutuwa? Shine shajaratul kuldi, ai allati yakhludu man ya'kulu minha. Yace wata itaciya ce wadda da mutum ya ci to bai mutuwa. Kun ga dole Annabi Adam zai ji daɗin haka, domin can baya me aka ce masa? An ce masa ka yi taka tsantsan da shaɗan ɗin nan, kar ya sa a fitar da kai, in aka fitar da kai fatashqa, za ka sha wahala. To sai aka zo aka ce masa ga wata itaciya nan, in ka ci za ka dawwama a nan cikin aljanna, babu ranar da za a fitar da kai. Kun ga dole hankalinsa zai so wannan itaciyar. Sannan ya ce masa wa mulkin la yabla, sannan idan ka ci wannan itaciyar to za ka samu wani irin mulki wanda bai yankewa, za ka samu wani mulki wanda bai yankewa. To kun san ɗan adam da mulki, duk ɗan adam yana da sha'awa, yana son mulki, idan bai samu ba. To za ka samu mulki Wanda ba zai yanke ba. To kun ga wannan waswasi ne shi ɗan ya sanya mashi, domin abin da ya faɗa ɗin nan ba haka ba ne ba, ƙarya ne. Yana son ya jawo hankalinsa don ya cusa masa tunanin yadda zai ci wannan itaciyar. Har ma a wata sura Iblis ya nuna ma shedan, ya nuna ma annabi Adam cewa ma nahakuma rabbukuma an tilka shajara illa an takuna malikaini aw takuna minal khalidina. Yace musu kun ga abin da ya sanya ma Allah ce, kun san abin da ya sanya Allah ce kada ku ci wannan itace? Suka ce a'a. To abin da ya sanya ya ce kada ku ci, Allah bai son ku zama mala'iku, malakai ne. Da kun ci wannan itace za ku zama mala'iku. Sannan da kun ci wannan itaciyar ba za ku mutu ba, za ku dawwama ku yi ta rayuwa. Duk wannan abin da ya shi ya faɗa ma annabi Adam, annabi Adam bai ji yana son ya ci wannan itaciyar ba saboda umarnin da Allah ya bashi. Amma fadallahuma bi gurur wa qasahuma annahuma annakuma menene yau ni lakuma lamina sadiqina ko ya ce musu, ya ruɗe su, sannan ya musu rantsuwa, ya rantse da Allah, ya ce abin da na faɗa muku ɗin nan na rantse da Allah haka ne. Laminan nasu hina ce wallahi haka ne, in kuka ci ba za ku mutu ba. To shi annabi Adam bai san Iblis ba, cewa Iblis zai iya rantsuwa akan ƙarya, sai ya ɗauka cewa ai tun da ya rantse da gaske ne. To wannan sai ya ruɗi annabi Adam, sai suka ci wannan itaciya. Allah ce fa'akala minha.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وعصى آدم ربه فغوى.
Fa'akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa dafika yaksifani alaihima min waraqil janna wa asa Allah saka da alheri wa asa Adamu rabbahu fagawa. Allah ya ce fa'akala minha, sai su duka biyun da Hawwa'u da mijinta annabi Adam sai suka balli wannan itaciya sai suka ci. Ita wannan itaciya da aka ci wace irin itaciya ce? Alƙur'ani bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Dole su tafasirai da suke kawa a ce itaciyar kaza ce, a ce itaciyar kaza ne, alƙur'ani bai faɗa ba. Da kuskure ne ka ce ga irin itaciyar, amma dai itaciya ce mai 'ya'ya kuma suka ɗiba suka ci. Da haka Allah ya bar mu kan sanin wannan itaciya. Da suka ɗiba suka ci, annabi Adam da Hawwa'u, fabadan lahuma sau'atuhuma, ay zahara li kulli wadin minhuma qubluhu wa qublul akhar wa duburahu. Suna ci, tana shiga bakin su wannan ɗan itaciyar nan, kawai sai kayan da ke cikin su suka dinga ɓallewa suna fita daga jikinsu, sai suka dinga fita. Shine fa badat lahuma sau'atuhuma, nan da nan sai ga tsirecin su ya bayyana. Wa dafiqa yaksifani alaihima min waraqil jannati, nan da nan annabi Adam da Hawwa'u sai suka ruga suna ballo ganyayen itace na cikin gidan aljanna, sai suna rufa al'aurarsu don kada a gani, sai suna rufa al'aurarsu, amma kayan da ke jikinsu kawai cikin ikon Allah sai suka dinga zuba. Allah ta'ala ya ce wa asa Adamu rabbuhu, haƙiƙa annabi Adam ya saba ma ubangijinsa, bisti ijalihi tasdiqu halafi Iblis billahi lahu, yadda ya gaggawar saurin yadda da rantsuwar da Iblis ya masa. Wa taqada anna shajara almunhiya muayyana wa anna ghayriha min baqiyati afradiha min baqiyati afradil jins laysa manhiyan anhu. Fagawa Allah ya ce annabi Adam ya karkace, ai dalla an madlubihi wa huwa al-khulud fil jannati wa tasarrufi bima fiha, ai ya karkace daga abin da aka nuface shi da shi. Da Allah ya nuface ta zama cikin gidan aljanna din yana amfani da 'ya'yan cikin gidan aljanna, 'ya'yan abincin cikin gidan aljanna. To amma sai annabi Adam ya karkace ma wannan tsarin, sai ya zamanto ya ci wannan itaciyar, yanzu zai jawo a kawo shi duniya ya ci gaba da rayuwa maimakon gidan aljanna.
Allah ya shirye da mu. To kaga a nan shedan ɗan ta'adda ne, kuma ya daɗe yana ta'addanci. Yanzu ji yadda ya ruɗe Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Shi yasa malamai suka ce shi shedan baka iya faɗa da shi, saboda yana da waɗansu siffofi wanda duk wanda ke da wannan siffar ba za ka iya faɗa da shi ba. Siffa ta farko, shedan tsoho ne, ya daɗe a duniya. Ba ya daɗewa ba, da shi ma aka buɗe tun ranar da Allah ya duniya, to da Iblis aka buɗe ta, kuma har yau yana nan, kuma ba zai mutu ba sai ranar tashi alkiyama. To kaga ya fi ka wayo, don shi ba zamanin da bai gani ba, yana da experience, ya fi ka wayo, da haka cikin sauƙi zai iya maka wayo ya ruɗe ka, ya sanya ka kai abin da baka yi niyyar yi ba na saban Allah. Kaga yana da wannan experience ɗin akan ka. Na biyu, Iblis yana ganin ka, kai baka ganin shi. Duk abokin gaban da za ka yi faɗa da shi sai zaman to kai baka ganin shi, to yana da me? Yana da ƙarin iko a kanka, ya ɗan ɗara ka, kai baka ganin shi. Sannan na uku, Allah ya hore ma shaidan zai iya shiga jikinka duk lokacin da yake so, sai idan ka ɗauki matakai na security ma jikinka. Shi yasa manzon Allah ya ce inna shaytana yajri, lalle shi shaidan yana gudana majrayar dami, kamar yadda ka san jini na circulation a jikin ɗan adam, to shaidan haka yake, sai ya zama iska, sai ya zo shiga jikin mutum ko ta kunnensa ko ta hancinsa. Idan ya shiga sai ya shiga cikin jini, sai ya zama to yadda jini ke gudana a cikin jikin ɗan adam, wanda ya biology ya san circulatory system of the body, to yana bi, zai dinga bi har ya zo cikin zuciyarka. Daga nan zai dinga sanya maka wasu wasi, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Ya yana kama ba kamawa, har ka zo sai kana kamawa, sai ya dinga ziga ka, ya dinga rudarka. To kaga duk yana da wannan akan ka. Sannan na huɗu, shaidan malami ne, mai ilimi ne, ba jahili ba ne ba. Dan ka gama cikin mala'iku ya fara rayuwa, sai da ta ɓaci ne aka kore shi, da haka ba abin da za ka nuna masa. To wannan ya sanya shaidan yana da iko mai yawa a kanka, da haka in za ka yi faɗa da shi kai ba za ka iya ba, sai ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala a kan shi, sannan za ka iya faɗa da shi ka samu nasara a kan shi. To shi ya sanya kuke ganin sai aka sanya mana isti'aza, neman tsari daga shaidan a wurare da dama. In kai kaza Allah zai tsare ka daga shaidan, to ka fi ƙarfin sa a nan. In za ka karanta alqur'ani da ka isti'aza, to ka fi ƙarfin shaidan. Shi yasa dole ne karanta alqur'ani zaka ji ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya Allah, ina neman tsarin shaidan kada ya bujuro min cikin karatun alqur'anin nan da zai, sai Allah ya tsare ka. In za ka ci abinci ka ce bismillah, sai Allah ya tsare shaidan ba zai zo wurinka ba. In za ka fito gida ga addu'ar da za ka yi, sai Allah ya tsare shaidan ba zai zo maka ba. In dare ya yi za ka kwanta a gidanka ko ka kulle gida, shaidan shi yana iya shigowa ta sama. Amma akwai zikiri wanda in kai shi shaidan ya yi kaɗan ya je wannan gidan. To sai Allah ya ba da wannan ta hanyar manzan Allah, abubuwan da mutum zai iya kare kansa. Abin da ya rage mana shi ne mu yi ƙoƙari mu koyi irin waɗannan azkar ɗin don mu iya kare kanmu daga sharrin da makircin shaidan. Ta haka sai ka samu galaba akan Iblis. Allah ya tsare mu daga makircin shaidan. To yanzu Annabi Adam ya ci itaciya, to me ya faru bayan nan? Sun mashtabahu.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى.
Sun mashtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sun mashtabahu. To kar ka ji an ce Annabi Adam ya saba ma Ubangiji, ya karkace daga tsarin da aka so a dora shi a kai, ka ɗauka ko Allah ya fushi da shi, ko yanzu ba annabi ba ne ba shi, ko ya samu matsala ko wani abu kamar haka nan. Sai Allah ya ce sun majtabahu, bayan duka wannan ta faru sai kuma Allah ya zaɓe shi, ubangijinsa ya zaɓe shi, ai qarrabahu, ya kusanto da shi kusa da shi, fataba alaihi, sai Allah ya yafe mashi abin da yayi na wannan laifi. Ay raja'a bihi anil atabi ila rida, Allah ya yarda, ƙara yarda da Annabi Adam alaihi salatu wassalam, li'annahu lam yukalifu amdan, dan wannan laifin ba yayi da gangan ba ne ba, Fa inna ma huwa an ta'wilin wa ajalin, yayi ne saboda tawilin da yi da kuma gaggawar da yi. Wannan zaɓar shi da yayi shine Allah ya zaɓe shi ya mai laƙanin waɗansu kalmomi wanda zai nemi tuba da su zuwa ga Allah. In ya tuba sai Allah ya karɓi tubar shi. Allah mai girma da ɗauka ya ba mu labari a cikin suratul baqara yadda annabi Adam alaihi salatu wassalam ya nemi tuba ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ta'ala ya ce ya yafe mashi. Da haka Allah ta'ala ya ce fataba alaihi, sai Allah ya yafe mashi. Wahada, sannan kuma ya ƙara shiryar da shi ila huda, zuwa ga shirye shi, ai hadahu ila rushd wal huda, ya shirye da shi zuwa ga tafarki na daidai wanda yake shiryayye. To kaga yanzu annabi Adam an warware kes ɗinsa. Amma wannan itaciya da annabi Adam ya ci, har ya mutu yana jin tsoron Allah akan ta, kuma har a filin kiyama yana jin tsoron Allah akan wannan itaciya da ya ci. Domin a hadisin shafa'a, hadisin ceto, mutane za su je wajen annabi Adam su ce, ya Adam, kai ne dan Adam na farko, kai ne annabin farko, kai ne Allah ya halitta da hannunsa, kai ne kaza, su faɗi abubuwan da yake da shi na falala. Su ce to muna roƙonka ka je wajen Allah ka roƙa mana a zo a yi hisabi. Sai annabi Adam ya ce musu, a'a, ni ne fa Allah ya ce mun kada in ci itaciya sai na ci, yanzu kuma sai in je wurinsa in ce ina neman ceton mutane. Sai ya ce nafsi nafsi nafsi, jama'a ku ƙyale ni, ni ma ta kaina nike, ni ma ta kaina nike, ku tafi wajen annabi Nuhu, ina shi zai iya zuwa ya samu wannan ceton. Ka duba ga annabi Adam alaihi salatu wassalam, ka duba wannan laifi ba da gangan ba ne ba yayi, ya rudu ne da maganganun da shedan ya faɗa masa, ya ɗauka shedan ba zai masa ƙarya kuma ya rantse a kai ba, sai ya ci wannan itaciya. Amma har haka yana jin tsoron Allah akan wannan laifi. Mumi za mu ce dangane da laifuffukan da muke aikatawa yau da gobe, safiya da yammaci, da rana da daddare? Me za mu ce mu? Ba za mu ji tsoron Allah akan wannan laifuffukan ba? Ya kamata mu ji tsoron Allah akan waɗannan laifuffuka ɗin nan. Sannan wannan laifi da annabi Adam ya aikata ƙaddara ce ta Ubangiji. Domin ya zo a hadisi manzan Allah, hadisin Abu Huraira, yake cewa ihtajja Adam wa Musa inda rabbihima, fa hajja Adam Musa, qala Musa anta allazi khalaqaka Allahu biyadihi wa nafaka fika min ruhihi wa asjada laka mala'ikatahu wa askanaka fi jannatihi thumma habadatta an-nasa ila al-ardi bi khadi'atika. Qala Adam anta Musa alladhi istafaka Allahu bi risalatihi wa kalamihi wa adaka al-alwaha fiha tibyanu kulli shay'in wa qarrabaka najiyan fabikum wajadta Allah kataba at-taurata qabla an akhlaqa. Qala Musa bi 40 aman. Qala Adam fa hal wajadta fiha wa asa Adamu rabbahu fagawa? Qala na'am. Qala afatalumani ala an amintu amalan kataba Allahu alayya an a'malahu qabla an yakhluqani bi 40 sana? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa hajja Adamu Musa. Qala al-Haris wa hadathani Abdurrahman ibn Hurmus bidhalika an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi Musa da annabi Adam sai suka yi jayayya, suka yi gardama, suka yi munazara tsakaninsu a gaban Allah. Sai annabi Adam yake cewa annabi Musa yake cewa annabi Adam, kai annabi Adam, kai ne fa mutumin da Allah ya fara halitta, Allah ya halicce ka da hannunsa, Allah ya busa maka rai, Allah ya sa mala'iku su ma sujada, Allah ya shigar da kai aljanna, amma sai kai annabi Adam ka aikata laifin da ya sanya aka fito da kai daga cikin gidan aljanna, ka zo ka haifi 'ya'yanka a bayan ƙasa saboda laifin da ka aikata. Me yasa? Sai annabi Adam ya ce ma annabi Musa, eh, kai ne Musa wanda Allah ya zaɓe ka ya maida ka annabi, ya magana da kai, shi ma ya faɗi falala annabi Musa. Sai ya ce to a littafin ka at-Taura ka san kowane lokaci ne Allah ya halicce shi?
Sai ya ce an yi an rubuta Attaura kafin a halice ka kai Annabi Adam da shekara 40 aka rubuta Attaura. Sai Annabi Adam ce, to a cikin Attaura din baka ga wata aya ba wadda ayar take cewa wa'asa Adamu rabbahu fagawa? Irin wannan ayar da makaranta akwai ta Attaura. Sai Annabi Musa ce na karanta ta. Sai ya ce masa, to don me zaka zo kana zargi na da wani abu wanda littafin ka Attaura ya ce zan aikata shi, kuma littafin naka an rubuta shi shekara 40 kafin a halice ni? Ta kaddara ce kenan, kaddara ce. To ko ba dai mene ne, Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya tuba kuma Allah ya karɓi tubansa. Da haka sai Allah ta'ala ya zaɓe shi, ya karɓi tubarsa, ya shiryar da shi. To ƙala, sai Allah ya ce mashi, ihbita minha, ku fita daga cikinta. To kun ga yanzu shedan ya samu abin da yake buƙata. Saboda wannan laifi da kuka yi, kai Annabi Adam da Hawwa'u, ku fita minha, daga gidan aljanna. Min aljannati antuma wa man ishtamalatha wa man ishtamalat ma alaihi min dhurriyyatikuma. Ba ku kaɗai ba, da ku da 'ya'yanku da 'ya'yan 'ya'yanku wanda za ku haifa, duk ku tafi duniya. Sai aka turo Annabi Adam duniya da matarsa Hawwa su biyu. A nan ne suka zo suka fara haihuwa, suna haihuwa, suna haihuwa, da haka har duniya ta cika. Duk ɗan adam ɗin da gani asalinsa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da bai ci wannan itaciyar ba, da ƙila a aljanna za a halice mu. To sai ya ci itaciya, sai aka fito da shi daga cikin aljanna. Allah ta'ala ya ce ku fita jami'an, ba'dukum li ba'din adu, ku je can gidan duniya ku rayu, sashen ku yana adawa da sashe, sashen ku zai dinga gaba da sashe. Ai cikin zuriyarka sashe zai dinga gaba da sashe. Yanzu ba ana yi ba, ƴaƴan Annabi Adam duk ƴan gida ɗaya ne, duk ƴaƴan Annabi Adam ne mu, amma wancan yana faɗa da wancan, wannan ƙasar tana faɗa da wancan ƙasar, wannan jama'a tana faɗa da wancan jama'ar, amma asalin baban guda ɗaya ne, Annabi Adam. Kaga ba'dukum li ba'din aduwwun kenan. Mutum zai sa bindiga fa ya harba mutum, amma babansu ɗaya Annabi Adam, saboda gaba da ƙiyayya irin ta duniya. A yaƙi tsakanin wannan ƙasar, yanzu ku kalli Siriya abin da yake faruwa, idan ake kashe mutane ba adadi, sai a fada ƙauye kawai a jefa bam, duk wanda ke cikin ƙauyen ya mutu, yara su mutu, manya su mutu, tsofaffi su mutu, saboda abin duniya, saboda mulki. Amma masu wannan kashe junansu, asalin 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 asalinsu babansu guda ɗaya, shi ne Annabi Adam. Kaga ba'adukum li ba'adin aduwwun kenan. Sai Allah ya ce to amma kar ku samu damuwa, kai Annabi Adam da ke Hawwa'u, yanzu kuna cikin gidan aljanna, kuna jin daɗin da ni'imar aljanna, yanzu an kai ku duniya, kar ku ji haushi, akwai hanyar da za ku iya bi ku dawo nan aljannar. Me hanyar? Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, idan shari'a ta zo muku, ai kitabun wa rasulun bi shari'ati, idan littafi na ya zo muku, shine shari'a din da annabin da zan aiko. To ku ƴaƴan Annabi Adam, Annabi Adam ya ci itaciya, mai ko a haife ku aljanna, za a haife ka a duniya. To kana son ka koma aljanna? To ga hanya. Idan shari'a ta zo muku, shine littafi Alqur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman ittaba'a hudaya, Allah ce duk wanda ya bi shari'ata, ka bi Alqur'ani, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fala yadullu fi dunya, ba zai bace a nan duniya ba, wala yashqa fil akhirati, a lahira kuma ba zai taɓe ba a ce ya tafi wutar jahannama. Da haka duk wanda yake so ya koma gida na asali, shi ne aljanna, to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya bi shari'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da ita, to insha Allah ta'ala zai koma gidan aljanna. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. A cikin Suratul Baqara haka Allah ya ce, in shari'a ta zo muku, duk wanda ya bi ba da wani abin da zai bashi tsoro, ko ba wani abin da zai saka shi bakin ciki dan an kawo Annabi Adam duniya, dan zai koma aljanna din ne. To yanzu ya rage mana mu yayan Annabi Adam, duk wanda yake son ya koma aljanna ya bi me? Ya bi addinin Allah sau da kafa, abin da Allah ya ce ayi ya bakin gwargwadon yin sa, Abinda Allah ya ce a bari kuma ya bari, to in yi haka zai koma gidan asali, gidan aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. To wanda kawai ta waye fa ya juya ma wannan shari'ar baya, me sakamakon sa? Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wanda duk ya kau da kai an zikiri daga shari'ata, shine zikiri a nan, ai alhuda azzakiru li, shari'a wadda take tunatarwa gare ni, wadda'i ilayya, shari'ar da take kira zuwa gare ni, walam yu'min bihi, yaqi imani, ya juyar da kai. Allah ce fa inna lahu fid dunya, to shi kan fatin a nan duniya yana da wata irin rayuwa, rayuwa ta kunci, ta kunci. Haka zai rayu a duniya cikin kunci. Da yadda kake ganin yana da walwala, to yana cikin kunci ne. Kafiran nan da kuke gani, duk da kuke ganin suna fankama, suna da manyan gidaje, suna da manyan motoci, suna da manyan kuɗaɗe, inda za ka fasa zuciyar shi ka ji irin kuncin da ke cikin zuciyarsa, za ka yi mamaki. Ko ba ka ganin kafirai, sai ga mutum gashi da dukiya, kawai sai a ce ya kashe kansa, ya kashe kansa saboda kuncin rayuwa. Kuna kallo yanzu a ƙasashen Turawa, abin da suke so ma wai ai doka wadda wannan dokar za ta ba marar lafiya, idan ya ga ciwonsa ciwo ne wanda ba a sa ran zai tashi, kawai ya rubuta a yi da kashe shi. To shi ya gani yake in ya mutu ya huta, bai san lokacin ba ya fara bala'i, ya fara shiga cikin bala'i ba. In banda abin ga, to in ka mutu shi kenan, Allah fa za ka je ka iske, kuma kai kayi kayarci, ka ga mutuwar ba hutu bace ba. To bai san haka ba. Da haka duk wanda ya ƙi imani da Allah, to rayuwa ta kunci yake yi a nan duniya, ko da a zahiri ana gani yana cikin jin daɗi da walwala, wala cikin kunci yake. Idan an je kiyama kuma, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, a ranar alkiyama kuma Allah ce sai mu tayar da shi a'ama, makaho. To duk wanda ya tashi kiyama makaho, ai ka san ba sa'a, ba sa'a. Sannan kuma ka duba ka ga cincirin da mutanen nan da idanuwanka baya haƙare, a ce duk mutanen duniya sun haɗu, da idanuwanka ya za ka ƙare cikin wannan dandazon mutanen, sai ka tashi makaho. Kai ya kasa kana cikin tashin hankali, ga firgici na lahira, ga tsoro na haɗuwa da Ubangiji, ga tsoro na hisabi, ga tsananin tsayuwa an sha, amma a hakan kuma mutum yana makaho. To duk wanda ya juya ma ayoyin Allah, ya juya ma addinin Allah baya, a ranar lahira Allah zai tayar da shi makaho ne. To idan ya tashi ya gan shi makaho, ga sauran mutane da idanunsu, me zai ce? Ƙala rabbi.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Ƙala rabbi, sai ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, ya akai, me ya faru ya Allah ka tayar da ni makaho, wa qad kuntu basira, baya a duniya na kasance mai gani. Domin wanda ya kasance a duniya mai gani, a lahira ma ya kamata a ce yana gani, ko ba haka ba? Wanda za a ce ma misali zai iya tashi makaho, to wanda ya kasance a duniya makaho, to kila a lahira ya tashi makaho, to ko shi ba makahon zai tashi ba, zai tashi da idanuwansa. To shi wannan sai aka samu akasi, a nan duniya mai gani ne amma a lahira ya tashi makaho. Sai ya tambayi Ubangiji, ya Allah, me ya faru a duniya fa ni mai gani ne, yanzu kuma Allah ka yadda ni maka, ka tayar da ni makaho, me ya faru? Kala, sai Allah ya bashi amsa ya ce masa ni kazalika.
وكذلك.
Kala kazalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Sai Allah ya ce masa kazalika atatka ayatuna, kai ma lokacin kana duniya ai haka ayoyinmu suka zo maka, fanasituha ko fanasitaha ai taraktaha wa lam tu'min biha, sai.
Sai kai watsi da su. Ana ce maka Allah ya ce, kana watsi da su. Ka ƙi yin imani, manzo Allah ya zo ta wa'azi, ka ƙi yin imani. Malamai sun yi wa'azi, ba ka yi imani ba. To yadda ka yi watsi da ayoyinmu, ka yi watsi da wa'azinmu a duniya, wa kazalika al-yawma tunsa. To kai ma haka yau za mu watsi da kai, ba ruwanmu da kai, mun tada ka ba kawo, kuma haka za mu barka finna da a cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Shi ya sanya yana daga cikin babban ni'ima da Allah subhanahu wata'ala zai ma dan adam ya samu kansa musulmi. Ita ce ni'ima mafi ƙoli da Allah ta'ala zai maka. Domin shi imanin nan da kake gani ba so shi ake ba, fala ce ta Ubangiji. Ba abin da kai ma Allah, haka nan Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka, ya saka maka imani. Ba don kafi kowa kuɗi ba, ba don kafi kowa tsoron Allah ba, ba don kafi kowa mulki ba, Allah ne ya ga dama ya baka. Ga wani da kuɗin, Allah bai zaɓe shi ya shirya da shi ba. Ga wani da ƙarfin mulkin, amma Allah bai shirya da shi ba. Ku kalli Fir'auna, duk ƙarfin mulkin Fir'auna, Allah bai shirya da shi ba. Yayi ta shirme, yayi ta kafirci, yayi ta kafirci, ƙarshe Allah ya halakar da shi. Yanzu duk mulkinsa ba zai masa amfani a kiyama ba. Kalli Ƙaruna, duk dukiyar da ya tara, yayi kafirci, Allah ya kama shi. Yanzu a gobe kiyama dukiyarsa ba za ta amfana masa komai ba, wuta zai tafi. Irin su Abu Lahab, su Abu Jahal, irin kafircin da suka yi, duk sun yi sun ƙare. To kai me kai ba Allah? Allah ya yi ka musulmi. Kana ji akwai abin da kai ba Allah? Fa abin da kai mashi, sai Allah ya yi ka musulmi. Ashe sai ya gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Allah, mun gode maka akan wannan ni'ima. Ilahuna intahat qissatu Adam min ash-shaytan fil janna wa ba'da khurujihi huwa zawjatuhu ila ad-dunya ma'a mashtamala alayhi min zurriyyatihima wa ma khadabahumullahu ta'ala bihi min adami ash-shaqa fi ad-dunya wal akhirah liman taba'a hadahu aw hudahu ta'ala, fa huwa nida'un amun li bani Adam min awwalihim li akhirihim. Thumma khassasa hadhihi al-umma al-muhammadiyya biqawlihi ta'ala. Nan ne kissar Annabi Adam da shaidan ta ƙare, abin da ya faru a cikin aljanna da yadda aka fito da Annabi Adam daga cikin aljanna, shi da matarsa da 'ya'yansa wanda zai haifa. To a nan wa ma khadabahumullahu ta'ala bi, da irin yadda Allah ya magana da su, abubuwan da Allah ya faɗa musu na cewa kada su samu damuwa a nan duniya in sun bi shiriyar da Allah ta'ala ya aiko musu da ita, ba damuwa a nan duniya, ba damuwa a lahira. To wannan kira ne na gaba ɗaya, ya shafi dukkan ɗan adam, da ɗan al'ummar Annabi Muhammad da ɗan al'ummar da ba na Annabi Muhammad ba. To bayan da aka gama wannan kiran na gaba ɗaya, to yanzu kuma Allah zai keɓe al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don ya kiraye ta a keɓe ita kuma bayan an kiraye duniya gabaki ɗaya. Allah ya ce mai waƙa zalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce waƙa zalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Wa kadhalika, kamar yadda ka ji an tura wancan wanda ya juya ma'ayoyin Allah baya, ya ƙi yin imani, an tura masa rayuwa mai kunci a nan duniya, an tayar da shi lahira makaho, ƙarshe za a tura shi kuma wutar jahannama. To kamar haka ne najzi man asrafa, muke yin sakayya ga duk wanda ya wuce iyaka, ai jawazal hadd fil ibada, wanda ya wuce iyaka a wajen bautar Allah, wa ashraka billahi, ya hada Allah da wani, min hadhihi al-umma, a cikin wannan al'umma. Duk wanda ya haka a wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa lam yu'min bi ayati rabbih, bai yi imani da ayoyin Ubangiji ba, to yadda muka yi wancan azaba, shi ma haka za a yi masa. Sai Allah ce wala azabul akhirati, ita kawai azaban lahira, ashaddu, ta fi da duniya tsanani, wa abqa, kuma ta fi ta duniya wanzuwa. Ku kalli azabar duniya yau, idan aka ce an yanke maka azaba kaza a nan duniya, To kana ƙara kwanaki, azabar raguwa take yi, ko ba haka ba? Yau sai aka ce kayi laifi, sai aka ce a kai ka gidan yari, an yanke ma shekara 10. Azaba ce ko ba azaba ba ce ba? Azaba ce. Ranar da za a kai ka, ranar farko kila ba ka iya bacci saboda tunani na azabar da za ka ci karo da ita. To amma kana ƙara kwana kana ne, wannan azabar tana ƙare maka sauƙi. Yanzu inda kai shekara 3 ka ma saba. Shi yasa wani ma aka hiddo shi sai ya ce shi zai iya zama ma waje, yana fitowa sai ya je laifin da za a sake maida shi. Akwai irin su da yawa suna nan. To kaga azabar duniya kenan, ita sauƙi ne ke gare ta. Kuma koyawa aka ce kullum safiya a zuwa ya maka bulala 10, to kullum ana ma bulala 10 nan, shi mai ma bulalar in yi ma yau, yi ma gobe, yi ma jibi, inda ya sati ɗaya yana ma da zafi, to insha Allah a ta kwana na 8 sai ka ji bulalar zafinta ya ɗan ragu. Kai ma da ake ruwa tun kana jin zafinta za ka dawo ka daina jin zafinta. To ita ko azabar lahira ba haka take ba. Ita azabar lahira ƙaruwa take yi. Ta ɗazu ba ta kai ta anjima ba, ta gobe ba ta kai ta jiya ba, wai ta gobe ta fi ta jiya, ta jibi ta fi ta gobe. Kullum digiri ɗin ta ƙaruwa yake ila ma illa ma sha Allah, har abada haka za a dinga tafiya, azabar tana ƙaruwa. Sannan azabar duniya ƙarewa take yi. Yau biyar da mutum yake cikin azaba da ya mutu ba ta ƙare ba, ta ƙare. Wata kuma ta lahira ba ta ƙarewa, wanzuwa take yi, kullum tana nan. Da haka azabar lahira ta fita duniya. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga azabar lahira, saboda ne ita ce ashaddu min azabid dunya wa azabil qabri wa abqa adwam. Kuma azabar lahira ta fi ta kabari. A kabari ma ana yin azaba, to amma ta kabari ba ta kai wadda za a yi mutum a lahira ba. Da haka ita azabar lahira ana ƙara tafiya tana ƙaruwa ne, ana ƙara tafiya tana ƙaruwa ne. Allah kare mu daga azabar Allah. To a wannan ayar za mu tsaya insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi aya ta 128 kenan insha Allah ta'ala. Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum min alquruni, har zuwa ƙarshen aya insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta na daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladai. Abinda muka karanta kuma na kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Allah ya karɓi wannan ibada ta mu ta azumi da sauran ibadunmu, ya sanya su a cikin mizaninmu a gobe kiyama, ya sa muna daga cikin bayansa wanda zai yanta ya magafara ya musu rahama a cikin wannan wata mai albarka, ya yafa kurakuranmu. Allah ka san mu, ka san bukatocinmu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Bukatunmu wanda babu alkhairi Allah ka canza mana da abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahira. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cibiyar yada da'awar sunna a garin Tsageru, wato Sunna Foyu, ita ta ɗauka kuma ta samar maku. Kuma muna sanar da al'ummar musulmi za ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan intanet, wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye, wato streaming, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyin ku na smartphone kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran ƙananan wayoyi kamar China. Domin samun hakan sai a ziyarci babban website na Sunna Foyu, wato www.sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya neman mu a Trumble, Space, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Sai mun ji ku.